So, amanar so.
Me zai hana ki je ki samu Alhaji Ali?
Harshe ke fitar
Ina da tabbacin za a iya samun mafita daga wajen shi.
Sai ya tantance.
Alhaji Ali.
Sanda kika buƙaci taimako daga gare ni, insha Allah za ki same ni mai kulawa. Domin wannan yana daga cikin alƙawarin da na ɗauka wa kaina. Dukkanin buƙatun ki na rayuwa in dai ba su fi ƙarfi na ba, insha Allah zan miki har zuwa lokacin da Allah zai warware miki ya kuma samar da farin ciki a tattare da ki.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace.
Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Harshe ke fitar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yalla sarki. Ai ba matsala, na riga na sauka. Ƙwarai kuwa. So da nan gida na so in sauka, to kuma gaskiya na zo na tarar da gyararraki da yanzu dai ina hotel kawai. To ba matsala, da zarar na kammala. Eh, afuwan da Allah, hold on. Ok, ku shigo mana. Shigo da ita. Kar ka samu damuwa. Tunda dai ina garin ai zance ya ƙare. Me kake ci na maka na zuwa? Idan na fito kawai nan zan zo, nan zan zarto insha Allah. Eh. A na san ba na haufi, ba na haufin komai, na san insha Allah komai zai daidaito. To shikenan. To ba damuwa. To Allah ya samu dace, sai na fito ɗin.
Amanar so.
Sannun ku da zuwa, kun ƙaraso?
Sannu mun ƙaraso.
To madalla. Fadila, ki shiga da ita ciki ta ɗan samu ta kintsa, in tana da buƙatar wani abu sai ta gaya miki, sai a yi mata kafin buƙace ku. Assalamu alaikum. Eh, ah komai fa lafiya lau, komai zai tafi yanda ake son sa insha Allah. Ba matsala insha Allah. To alhamdulillah, masha Allah.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce.
Tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane.
Ai dama na gaya maka, yadda kaga falon ka haka nawa falon yake. Tunda dai bikin 'yan tagwayen yaya Ali za a yi. Amma babu matsala idan kana ga kafi son nan ɗin zan iya bar maka ni sai na karɓi ɓangaren mu.
No kaka damu, duk da aka bani yayi. Kuma bana tsammanin wani bambance-bambance a tsakaninmu. Kuma banda abinka wanda aka bawa wuri, yaushe zai ce mai gutsirna.
Ilu, ka daina kallon kanka a matsayin ɗan alfarma a cikin gidan nan. Shi fa ya Ali baya nuna bambanci tsakanin baƙo da kuma ɗan gida. Ina so ka sa a ranka. Daga lokacin da ka shigo cikin gidan nan namu, shikenan kai ma ka zama ƴantacce. Ka wuce dukkanin wulaƙanci a wannan rayuwar. Kuma ma musamman idan aka yi la'akari da irin sadaukarwar da kai mun inda ka bar min Zulaihat ni.
Zaidu mai katifa, mu bar wannan maganar. Saboda bai kamata muna dawo da bara bana ba. Ni a gurina duk abin da ya wuce ya riga ya wuce. To bai kamata muna dawo da shi ba.
Ilu Shaibu, Ilu Shaibu, kaman akwai wani abu na sirri a ƙarƙashin zuciyarka. Don Allah wanda ka kasa gaya min, don Allah ka daure ka sanar da ni. Ko menene? Na san idan ya fi ƙarfi na tabbas ba zai fi ƙarfin ya Ali ba.
No kaka damu, ba komai. Kawai ina alhini ne. Saboda ka san an ce aure yaƙin mata. So ni ma ina ganin kamar ni aka tunkaro da yaƙin.
Kana nufin ka ce min kai ma kana jin yadda nake ji kenan a cikin zuciyata? Ka san wani abu Ilu? Ni wallahi ji nake idan har ban auri Zulaihat ɗin nan ba, kamar mutuwa zan yi.
Ba komai, zo mu tafi kawai kaka damu.
So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so.
Har yanzu baki gaya min abin da kike so ba. Gashi ba na so in tafi ba tare da na miki abubuwan da kike so ba, saboda ba na son ran mai gida ya ɓaci dan ya sanar da ni muhimmancin ki tun kafin ki zo.
Muhimmanci na. Me ya faɗa miki a kaina?
Sirri ne, bai kamata a matsayina na wacce take aiki a ƙarƙashinsa in faɗi abin da bai umarce ni in faɗa ba. Amma ina buƙatar taimakon ki. Ina jin a raina cewa idan har na kula da ke yadda ya kamata, ni kaina zan iya ƙarin samun matsayi a gurinsa.
Ko menene dalili?
Ni kaina ban sani ba, amma na tabbata cewa ke ɗin ta musamman ce a gurinsa. Tun da aka ɗauko ni musamman domin in zo in kula da ke. Ki taimaka ki gaya min buƙatar ki domin na aiwatar da aikin da aka kawo ni garin nan.
Idan har akwai abin da nake so, bai wuce sanin halin da ɗana yake ciki ba a yanzu. Kuma gashi bani da kati, ban san inda zan samu na saya ba.
Ɗanki? To, dama kin taɓa yin aure ne?
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Ni matar aure ce, yanzu hakan ma da aure a kaina.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce.
Na riga na gaya muku cewa da zarar ta sauka abin da nake da buƙata shine a haɗa ta da ɗanta. Ta yi magana da shi. Ganinsa da za ta yi shi zai sa ta samu nutsuwa kuma ta saki jikinta ta yi abin da ya kawo ta. Kuma na riga na sanar da ku cewa already ta riga ta sauka. Shikenan. Na ba ku minti 3. Duk abin da za a yi a gama.
Ban yi tsammanin akwai wani sauran abin ɓoyewa a tsakaninmu ba. Sai da abu ya zo dab, amma kuma za ka ce haka?
Ka yi haƙuri. Duk soyayyata da zaman birni, yanzu na lura ba zan iya ba.
To me yasa? Kana da gata, kana da aikin yi, ba neman aiki za ka yi ba. Ya Ali ya tabbatar da cewa za ka aiki a sabon kamfaninsa tare da ni. Kuma ga gida kyauta, ba haya za ka yi ba. Haka zalika, duk abin da aka shirya yi akan aurena, kai ma haka za a maka shi.
Na sani. Shi yasa tun tasowata ba ni da wani buri illa in yi kuɗi a rayuwata, in auri macen da nake ƙauna, wato Zulaiha.
Ilu, ko dai har yanzu baka amince da sadaukar da aka roƙa mu a gurinka ba ne? Bar na tashi cikin kuɗi da jin daɗin rayuwa. Wallahi duk da haka ka fi ni gata. Saboda gatan ne ya jawo min ne rayuwa marar riba wanda ya zama bani da abokin ƙwarai sai dai ɓata gari kamar ni a baya. Kusan muna cikin wannan rayuwar Allah ya kawo Zulaiha cikin rayuwata, kuma ita ce ta zama sanadiyar shiryata. Ta yaya ba zan so zama da wadda ta zama sanadiyar shiryar rayuwata ba? Tabbas idan har ban auri Zulaihat ba, wala rayuwata tana cikin garari. Dole zan koma baya saboda ban san da wa zan rayu ba, ban san da wa zan zauna na ci gaba da rayuwa ba. Ban sani ba Ilu.
Allah sarki. Kai da ka santa bayan ta girma kenan.
So halitta ce.
Tun tasowata a rayuwata, tun ban san menene soyayya ba, babu abin da nake tausayi
Tamkar amana ce.
kuma yake burge ni, idaniyata take son tozali da shi. Face Zulaiha.
Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace.
Ta yaya zan iya rayuwa? Ka gaya mun, ta yaya zan iya rayuwa a guri ɗaya da wanda nake ƙauna kuma ba a matsayin matata ba? Wallahi, wallahi ina mai tabbatar maka muddin haka ta kasance wata rana sai dai ku tsinci gawata. A bisa wannan dalilin na yanke shawarar in koma ƙauye idan na auri Laure sai.
Amanar so da ka ɗauka ko ba za ka furta ba.
Ilu!
So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba.
Salamu alaikum, mama.
Wayyo, wayyo daɗi Ramadan. Ramadan ɗin mama. Allah na gode maka, alhamdulillah.
Mama, an canza mana makaranta mai kyau. Abincin mu mai daɗi.
My baby. Ramadan, kai kyau. Allah na gode maka, baka yi missing ɗina ba, baka kewata. My baby.
Mama, na ga kina kuka. Ki daina kuka, ni ina jin daɗi.
Ramadan, kai kyau, eh?
Ramadan Aliyu, zo mu tafi aji.
Bye bye. Ramadan ɗin mama. Baka dariya. Ah, Ramadan ɗin mama. Na yi kewarka sosai. My boy.
Mama, bye bye.
Okay, bye bye. Bye bye. Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta rayuwa danginta.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Umma, kashe in kira ki to. To gaskiya ne ina ta ƙoƙarin zan tafi gona ne, zan ga gurin da za mu yi aikin a can. Haka ne. Umma, gaskiya zan so a ce ki zo tunda kin ga zan daɗe a nan. Kin ga idan na tashi koma kawai sai mu koma tare da ni da ke. To shi kenan Umma, na gode. Allah saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Me ya sake faruwa kuma?
Babu komai sai alkhairi. Na zo ne domin na ƙara jaddada godiyata a gare ka. Domin iya ƙoƙarin da kai na kulawa da uwa da ɗanta. Ganin Ramadan da ne a cikin wannan yanayi na ji daɗi sosai. Hakan ya sa ni farin ciki, ya sa kuma na samu nutsuwa. Duk da wannan tsawon shekarun da mahaifinsa ya tafi ya bar mu. Allah ya saka maka da alkhairi.
Jidda, ban kawo ki nan domin ki kuka ba. Na taho da ke nan ne domin na farfaɗo miki da sumomin farin cikin da kika rasa shi a baya. Alƙawari na ɗauka. Ina so na samo miki farin ciki daga nan har zuwa ragowar rayuwarki da ta rage miki. Insha Allah. Haka ba komai. Ni zan je gona sai na dawo. Assalamu alaikum.
Amanar so, amanar so,
Alhaji.
Amanar so, amanar so.
Allah ya kiyaye maka hanya.
Amanar so.
Allah ya baka kariya da kariyarsa.
Amin.
Allah kuma kai ma ya kare maka mutuncinka. Allah ya cika maka duk wani burinka wanda ka ambata da ma wanda ma baka ambata ba.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya sa ka gama da mahaifiyarka lafiya. Kuma ka gama da duniya alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare.
Na gode.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so.
Ta ya kake tunanin zan kasance cikin farin ciki bayan wannan tsohuwar ta sa ni gaba?
Ki tafi gidanku. Aikin da kika saba ki je ki a can.
To ai wannan hajiya rashin kunya ne.
Anya ba wani laifi maka wa Ubangiji da yake jarraba mu da wannan ya koma kan wani yarinya.
Ta ya zan yi haka?
Ko maza kuna ban mamaki, ko kuma in ce kuna ban haushi da wannan abu.
Kuna gidan biskit? Kin zo kin samu rana zaki shanya yadda kike so ko?
Ke fa ƙanwata ce.
Ƙanwa kuma, na ga ɗazun nan kace mun ciwa da aure a tsakaninmu.
Haɗuwar jini.
A'a, me za ka ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba.
Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.